Goman ƙarshe na watan Ramadan. Goman ƙarshe na watan Ramadan. Allah sarki, ka ce jiya jiya ne muka fara azumin watan Ramadan. Yanzu gashi har mun kwashe kwana 20, kwana 20 cikin watan sun wuce. Yau ga mu cikin goman ƙarshe, har kwana ɗaya ya riga ya gabata. Da haka ya kamata ga duk musulmi mai tunani ya ribaci wa'annan kwanaki da suke saura na wannan wata mai kadari mai albarka da ayyukan alkhairi, wanda wannan zai kasance ta fuskoki kamar haka. Fuska ta farko, ƙoƙarin canzawa daga yadda muke. Idan mun yi sakaci, mun yi ragganci a farkon azumin watan Ramadan, to ga lokacin jajircewa, lokacin tsayawa, lokacin fuskantar ibada, lokacin yin ƙoƙari sama da yadda aka saba. Mu yi ƙoƙari mu raya wa'annan daruka ko darare na goman ƙarshe da suke muna saura. Mu yawaita tilawar Ƙur'ani. Imma zai yiwu mu yi ƙoƙari a cikin 10 ɗin nan mu sauke Ƙur'ani, mu yi hatima, mu yawaita ciyarwa da tallafi da ayyukan jinƙai da taimakon gajiyayyu da miskinai da marasa ƙarfi. Mutane suna cikin buƙata, suna buƙatar ayyukan jinƙai, suna buƙatar su ga hannayenku kuna miƙa su zuwa gare su, ku tausaya maku, ku tausaya masu, Allah ya tausaya maku. Manzo Allah ya ce ku ji kan waɗanda suke ƙasa, wanda ke sama ya ji kanku. Ana cikin kwanaki da mutane suke cike da buƙatuwa ta tallafi, abinci da abin sawa. Ku taimaka musu, Allah ya taimaka maku. Hanya ta biyu, kowa ya iyakacin iyawarsa wajen ayyukan alkhairi da jajircewa da tsayin daka a cikin wa'annan kwanaki 10 da suka yi saura. Domin hadisin da Aisha uwar mumine ta ruwaito a cikin Bukhari, manzo Allah na cewa ku yi abin da za ku iya yi, wato ku yi ƙoƙari ku jajirce, amma duk da haka kada ku halar da kanku har ku kai ba ku iyawa, domin Allah baya ƙosawa sai kun ƙosa. Hanya ta uku cikin ayyukan alkhairi da ya kamata mu tsare mu yawaita a cikin wannan wata shine halarto da ladar da ke cikin wannan wata, ladar azumi, sakamakon azumi wanda Allah kaɗai ya san iyakacin shi. Har manzon Allah yana cewa duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Don haka Allah ya ce la'allakum tattaku, domin ku samu takawa. To akwai lada mai girma, akwai sakamako babba ga wanda ya azumin watan Ramadan da wa'annan sifofi guda biyu, yana mai imani da cewa Allah ne ya farlanta shi, yana kuma kwaɗayin lada, yana fatar Allah ya karɓa masa. To Allah zai yafe masa duk abin da ya gabata na zunubansa. To ka dinga halarto da wannan falala, ka dinga halarto da wannan garaɓasa domin ka samu dacewa da Allah ya gafarta maka zunubanka wanda suka gabata. Hanya ta huɗu, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wayannan kwanaki. Wayannan kwanaki 10 idan suka kama, annabi na jajircewa, yana ɗaure gyautansa, wato yakan nisanci ma kusantar iyali, yana raya darukan wayannan kwanaki, yana ma yin itikafi a cikinsu. Bai ma taɓa fashin itikafi ba tsawon shekara 10 ko 9 da ya yana azumi. Sai wata shekara da ya fashin itikafi saboda matansa, wata ta neme shi ta shiga itikafi, ya ba ta dama, sai kishi ya motsa, wata ma ta nema ya ba ta dama, wata ma ta nema ya ba ta dama. Sai ya gano abun kawai kishi ne.
Sai ya fasa itikafin a wannan shekara, sai bayan sallah sannan ya ranka shi. To itikafi na da matuƙar muhimmanci, amma kuma wannan baya nuna ka bar abin da ya wajaba kanka ka zo ka yi abin da ke sunna mustahabbi. Duk magidanci wanda ke kutu yaumin, wajibi ne ya tsaya kula da iyalinsa. Duk yaron da ana buƙatuwa da shi a gidansu ta hanyar aike da sauran ayyuka, bai halatta ya bar wancan ya zo ya wannan. Sai mutumin da bai da wani nauyi a kansa, bai da wani haƙƙi a kansa, bai da wani nauyi, bai da wani haƙƙi na wani wanda ya rataye a kansa. Haka baka barin aikin gwamnati ka zo ka yi itikafi. Baka barin kasuwarka idan kai dan in kai kutu yaumin ne ka zo ka yi itikafi, sai wanda babu wani nauyi a kansa, ko kuma kafin ya shiga itikafin ya ɗauki matakin ba da dukkan haƙoƙan da ke kan shi, ya saukar da nauyin da ke kan shi, sannan ya shigo itikafi. Itikafi hikima ce babba da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah, take ba mutum damar ganawa da Allah, ta sa ya nisanci mutane, ya kuma nisanci hulɗa, ya koma yana hulɗa da Ubangiji. Itikafi yana nufin lizimtar wurin ibada, lizimtar wani wuri a cikin masallaci, ba za a fita ba sai akan wata buƙata. ‘Yan uwa musulmi, ku dage, ku jajirce a cikin wa'annan kwanaki domin fatar dacewa da daren Lailatul Qadari, daren da Allah ke cewa game da shi: Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadari, ibada a cikin shi ta fi ibada cikin wata 1000, kusan sama da shekara 83 da wasu watanni a sama. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda ya tsaya a cikin daren Lailatul Qadari, ya raya daren, yana mai imani, yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Idan kun gano daren, ku yau ta faɗar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, ta ce masa: "Ya Rasulullah, wace addu'a zan yi idan na gano daren Lailatul Qadari?" Ya ce ki ce: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Idan azumi ya ƙare, ku fitar da zakkar da kai. Hikimar fitar da zakkar da kai shine gode ma Allah da aka yi azumi lami lafiya aka ƙare. Abu na biyu, cike gurabu wa'anda mutum bai cike ba a cikin watan Ramadan. Da fitar da zakar da kai, sai Allah ya cike masa wa'annan gurabu. Zunubai, kurakurai da wasu ayyuka na ganganci da mutum ya yi a cikin watan azumi, sanadiyar zakar da kai Allah yana yafe su, yana share su, yana kankare su. Hikimar daga cikin hikimar zakar da kai akwai wadatar da miskinai da hana su yawon neman abinci ko yawon neman, da hana su yin bara a ranar Idi. Sannan tsalki ne da tsalkakewa. Zakar da kai tsalki ce da tsalkakewa ga wanda ya azumi. Da haka ku fitar da ita ranar Idi kafin ku tafi Idi. Ku fitar da ita ko bayan in Idi ta rage da kwana 2 ko ta rage da kwana 1. Lokacin da na ƙarshe shine ranar Idi kafin a je Idi. Wanda ya fitar da ita kafin Idi, zakar da kai ce. Wanda kuma ya bari sai bayan Idi ya fitar, to zakka ce kamar kowace sadaka ce, kamar kowace sadaka. Ana ba da sa'i ɗaya na kowane nau'i na abinci da ake ci. Mutum zai fitar ma kansa, ya fitar ma duk wanda nauyinsa yake ƙarƙashinsa, yake kansa, matansa, iyalansa, yaransa da sauransu. Bayan ƙarewar azumi, duk wanda ake bi ranko ta yi gaggawa ya ranka. Duk da rankon azumi wanda mutum ya sha saboda rashin lafiya ko saboda tafiya ko saboda jinin al'ada ko jinin haihuwa, ba lallai ba ne ya zama a jerance kamar yadda ake azumin Ramadan a jerance. Ko ba lallai ba ne sai an gaggauta yin shi bayan sallah. Sai dai ya kamata, domin ba san tarai ba, ya kamata ga duk wanda ake bi azumin watan Ramadan ya gaggauta ranka shi, don kada ya mutu Da haƙƙin Allah a kan shi. Kasancewa ana jinkiri, wannan halacci ne kawai, amma kuma jinkirin duk da halaccinsa, gaggauta rankon da ke kan mutum shi ya fi dacewa, domin bai san lokacin da ta Allah za ta zo ba. Ku yawaita addu'a, ku nisanci ayyukan asha ranar Idi, ku kula da 'ya'yanku da matanku, ku kula da kanku, kar ku rosa ayyukan alkhairi wanda kuka riga kuka yi a cikin watan azumi. Ku biyo da ayyukan alkhairi yadda kuka saba cikin watan azumi, wanda wannan alama ce daga cikin alamomin cewa azuminmu, sallolinmu, ayyukan mana alkhairi sun karɓu. Amma duk lokacin da ayyukan asha suka biyo baya, to muna neman tsarin Allah. Wannan watakila alama ce mai nuna cewa an taɓe ko Allah bai karɓa ba. Allah maɗauki sarki ya karɓa muna azuminmu. Allah ya datar da mu da tsayo daren da ya ƙadari. Allah sa muna cikin wanda Allah ya yanta a cikin wannan wata. Allah ya sake maimaita mana. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.